Akwai abin takaici da ya faru a birnin Kano, kamar yadda kowa ya ji. Abin takaici, abin haushi, abin kaico na wani wato ɗan China ya kashe wata baiwar Allah, kisa ta wulaƙanci, kisa ta wuƙa, caccaka mata wuƙa a cikinta har lahira. Wato kusan kamar yadda ake ba da labari, wai saurayinta ne a da, sannan kuma saboda za ta yi aure shine kuma shi bai gamsu, bai yadda ba, da haka shi yasa ya je kashe ta. To anan abin da za mu faɗa jan hankali ne akan wato iyaye. Iyaye ya kamata su rinka tantancewa su waye suke ma'amala da 'ya'yansu. A nan ita uwar an tambaye ta, ta sani, ta san mu'amalarsa da wannan mutumin. Ba musulmi ba ne ba, ina alakar yarinya budurwa musulma, 'yar musulmai, jikar musulmai, ki ce za ki mu'amala da arne, wanda arnen ma wato kamar kare, in ka kalle shi ma yadda ka san kare. Amma duk da haka saboda ko kuɗi ne ko mene ne ko san banza ne ko kwaɗayi ne ya kai ta suke mu'amala da shi. To ya ji za ta yi aure, la'alla ko ta cinye masa kuɗi, kawai sai ya je wato gidan ƙarfe 9 na dare ranar Juma'a, ya ƙwanƙwasa ba buɗe ba, ya dage wurin ƙwanƙwasawa, sai uwar ta zo ta buɗe. Yana shiga, daman ya san ɗakinta, ya tafi ɗakinta ya je caccaka mata wuƙa. Kafin a zo a cece ta a kai ta asibiti, kafin ma a je asibiti ta rasu. A nan abin da za mu faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala jikanta, amma iyaye ya kamata a mai da hankali wato wurin tarbiyya. Duk da ma babba ce ta taɓa aure, amma ita uwa ta san wanda suke mu'amala da 'ya'yanta. Da haka rashin kulawa yana kawo irin wannan. Don haka muna roƙon Allah gafarta mata. Yawanci jama'a suna cewa laifinta ne kaza kaza, amma duka wannan ya wuce, tunda musulma ce ta riga ta mutu, to ba abin da za a ce sai dai Allah ya gafarta mata. Sannan kuma wanda kuma suke a raye, su kuma wannan ya zama izina a gare su. Da haka sai a rinka kiyayewa. Magana ta gaba a abin da ya shafi wannan kayayyakin ayyukanmu ya kamata.